Akwai bambanci fa tsakanin ibada da mu'amala. Akwai bambanci tsakanin ibada da al'ada. A al'ada da mu'amala sai ka ce wa mutum, to ku yi aikin ku, amma ku kiyaye kar ku ci karo da Qur'ani ko hadisi. Shi babin al'ada yana da faɗi. Wanda ya ce al'ada yake, bai ce addini yake ba. Yanzu sanya gare ai al'ada ce. Sanya jamfa da Ustaz ya nan wurin al'ada ne. Wani ya sanya gajeruwar riga al'ada ne. Bai nuna cewa ni da na sa gare ina lada fiye da wanda ya sa jamfa. Al'ada ne. To shi mai al'ada bai ce maka addini yake ba. Shi wasiyar da zaka mar kuma shine, to kai kaffa kaffa a cikin al'ada, kar ka saba addinin. Idan muna da al'ada sai zama kalan kaya kaza aka ce bai halatta ga namiji ba, to ko al'ada ne sai ka nisance shi. A cikin al'ada sai aka ce ga siffar riga a musulunci, ko ga siffar wando a musulunci, ko ga inda ba a yadda wando ya wuce ba, to sai ka kiyaye. Kaga kenan a wurin al'ada abin da ake yi, ka aikata abin da kake so, amma wajen aikatawan sai ka riƙa yi wa aikin ka linzami da qala Allahu qala Rasulullahi.